Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko masu kallo za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Hassan Abubakar Abdullahi, wanda aka fi sani da Hassan Ba Wasa Gama. Ni ne zaɓaɓɓen ciyama na kasuwar hada-hadar wayoyi ta jihar Kano, wacce ake sani da Farm Center. Sannan kuma ni ne mataimakin masu hada-hadar wayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, ƙungiyar da aka fi sani da AMPAT.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, duk da wannan al'amura da ka zayyano, akwai wasu 'yan al'amurori da suke tafiya, wasu bayanai na 'yan kasuwa suna ta cece kuce akan za a sayar da bencina a cikin kasuwa. Wani irin bayani za ka yi wa masu kallo dangane da ka fahimtar da su kai tsaye?
To, alhamdulillahi, duk abin da mutum zai ce ba za ka hana shi faɗar albarkacin bakinsa ba, amma shi aikin alkhairi in ka ɗauko shi, to za ka fahimci abubuwa da dama na challenges in dai abun nan na alkhairi ne. So ba ma damuwa da duk wani abu da wani zai faɗa, domin za mu yi abinmu ne ko muna yi tsakani da Allah. Magana ce guda ɗaya ta ya za a yi a taimaki al'umma ko a taimaki masu ƙaramin ƙarfi su mallaki gurarensu da suke harka ta kasuwanci a wajen. Karka daɗa, kar ka raga, wannan shine. A baya mun yi alkawarin cewar in Allah ya ba mu nasara muka zama shugabannin wannan kasuwa, za mu yi ƙoƙarin ganin cewar mun samarwa da duk wani wanda bai da matsugunni matsugunni, ko kuma mun samarwa da wanda bai mallaki guri ba ya yi ƙoƙari ya mallaki gurinsa. Kuma alhamdulillahi, Allah ya ba mu nasara a wasu daga cikin kasuwannin da muke ciki. Misali, kasuwar Ɗan Sileka, mun haɓɓasa, mun yi ƙoƙari wannan kasuwa da take ɗauke da shaguna da lockups sama da guda 700, kowa ya mallaki gurinsa cikin nutsuwa kuma a ƙanƙanin lokaci, kuma a kuɗi da bai taka kara ya karya ba, masu shaguna da masu stall. So wannan abu ne da muke alfahari da shi kuma muke proud da shi. Wannan ta sa muka gangaro a cikin main market, wanda wannan kasuwa an sai da kusan rabinta. So alhamdulillahi, muka yi ƙoƙari muka shiga muka fita domin ganin cewar 'yan pavilion su ma sun mallaki gurinsu, ya zama nasu na dindindin. Domin babu abin da za ka yi wa mai ƙaramin ƙarfi kamar kai masa ƙoƙari da hanyar da zai mallaki gurinsa ya zama nasa, mallakinsa halak malak, yadda ba za a samu wani matsala ba. Kuma alhamdulillahi, a wajen wannan mallaka da muke ƙoƙarin 'yan pavilion su mallaka, wanda har wasu abin ya zama musu kamar suna ganin cewar su mallakar ba a musu adalci ba, ko kuma ba sa so su mallaka ne, ko kuma ba sa so su wasu su mallaka, ko saboda suna da wani ambition a zuciya. Muna so mu gaya wa al'umma cewar mun zo da tsare-tsare kusan guda uku wanda duk wanda yake so zai mallaki gurinsa a gurin waɗanda suka mallaki wannan guri. Na farko shine wanda zai iya biyan kuɗi gaba ɗaya, zai biya a lokaci guda, su bashi allocation ɗinsa da title document ɗinsa kamar yadda aka tsara. Na biyu, wanda ba zai iya biya a lokaci guda ba, mun zauna da masu gurin nan mun tattauna, akwai ɗan watannin da za a ɗiba a bashi ya gama biyan kuɗinsa da kaɗan-kaɗan, su bashi takardun gurinsa. Na uku su ne wanda jarinsu ma bai gaza ₦100,000 ba ko 50,000, amma wajensu ne. So su kuma wannan akwai tsari da muka shiga muka fita wanda za mu gayyato bankuna su sai musu gurin domin su dinga biyan banki a kaɗan-kaɗan har tsawon shekara 2 ko kuma yanda suka yi agreement da banki. So wannan ba ƙaramin abu ba ne da muka so mu taimaki al'umma, amma wasu mutane ƙalilan da ko mutum biyar ba su kai ba sun zo suna yaudarar ku, suna ɗora ku akan tsari wanda ba shi ba ne mafi a'ala. Domin kuwa duk wanda zai ce ka zo ka mallaki gurinka, ka sai gurinka ya zama halak malak ɗinka, so shine masoyinka fiye da wanda zai zo ya tada rigima ya tafi kotu ko ya zo ya dinga inkarin ma cewar kasuwan ma ba ta wanda yake so ya. Su wanda suke kotu ba da masu gurin suke kotu ba. Masu gurin na farko akwai Salga, shine wanda ya sai rabin kasuwar a gurin Mamada, babu wanda ya kai shi kotu. Na biyu, Milo Lake Gama, shi ne organizing secretary ɗina, Shi ya mallaki pavilion, shi baya kotu da kowa, bai kai kuma kowa kotu ba, kuma gurinsa ne zai siyar, kuma ya tabbatar mana da gurinsa ne domin mun ga shaida. Sannan bayan su akwai waɗanda sun mallaki gurinsu. Akwai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir, shi ya daɗe da mallakar gurinsa ma, shi ma bai je kotu ba. Akwai irin su Bash Communication, su ma sun daɗe da mallakar gurinsu, amma babu wanda ya je kotu ko aka kai kotu. Akwai irin su Ibrahim Kansila, duk sun mallaki gurarensu. Ko shekaran jiya an bi a Madina ya mallaki shagunansa, shi ma ba wanda ya kai shi kotu ko aka ce yana kotu. Haka akwai kansila mai gyaran waya, shi ma ya sai gurarensa. Irin da gurare da dama da an siyar, shaguna da dama an siyar, so ba sa kotu. Waɗancan da suka tafi kotu, su da ainihin wanda gwamnati ta mallaka wa kasuwar suke kotu, su biyar, wato Alhaji Muntari da shi da wasu mutum biyar da suke kasuwar, su ne suke kotu. Su ainihin wanda za su sayar da guri ba sa kotu, kuma ba a kai su kotu ba, kuma ba su shiga kotu da kowa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Abinda jan hankali da zan yi shine ya kamata mutane ku dawo da hankalinku, ku tuna a baya an zo da irin wannan al'amarin, aka zo da Jaiz Bank zai sai kasuwar a wani kuɗi da bai wuce naira miliyan 250 ba tun a shekara 7 ko 8 baya. Amma irin waɗannan mutanen da suka shiga kotu suka tada rigima, su suka lalata tsarin. Banki ya ce shi ba zai shiga harkar rigima ba. Ƙarshe aka bar kasuwar ta zo ta shashance, aka zo sai ga shi yanzu a matakin da ake kasuwar kanta in ka haɗa ta fi naira biliyan 1, wanda a baya da wancan rikicin bai faru ba, da ba wannan zancen ake ba. Kuma a su ƙara tunani cewar Kwankwaso ba yanda bai ba, mai girma tsohon sanata kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wato Rabi'u Musa Kwankwaso, babu yanda bai ba akan ya an so kasuwar nan daga hannun Alhaji Muntari, amma da ya tabbatar da cewar agreement ne na three parties agreement, duk duniya ana irin wannan agreement din, yasa ya janye hannunsa. Shine har ya je gina mana wata kasuwa a can ana ce mata Dan Fulani Plaza, saboda mu manta da rigimar nan, babawa mai kasuwa kasuwarsa. A bayan Kwankwaso mun ɗunguma mun je gaban sarki, tsohon sarkin Kano a Sunusi Lamido Sunusi, akan cewar ga wani ya zo ya mallaki kasuwa bayan an yi a kaza da kaza a baya. Ya ce mana ya aka yi abin, muka gaya masa cewar ga yanda suka yi agreement da KNUPDA da ya ce ai duk duniya ana irin wannan, saboda haka babu wanda ya sai ƙwace masa kasuwarsa, ta zama tasa, duk duniya ana three parties agreement ɗin nan. Saboda haka mu zo a haɗa wata gidauniya da za a haɗa a kafa foundation domin a gina wata sabuwar kasuwar. Haka Sarki Sunusi ya gaya mana. Dole aka haƙura, sai lokacin da aka zo Tijjani tsohon ciyaman, haka muka ɗunguma gurin 'yar gwamna Balaraba, muka je akan dai wannan issue ɗin, aka je gaban Ganduje. To shi ma harkar Ganduje tabbatar da al'umma cewar wannan abu ne da an saba yi, saboda haka shi ba zai shiga wannan rikicin ba. To saboda Allah, kai mai hankali da tunani, duk waɗancan sun kasa aiwatar da wannan abun, sai wanda yana nan a cikin pavilion zai ja abun. Ba na so a ce na yi wani abu ba wani, amma dai ya kamata duk mai hankali ya yi tunani kuma ya yi lissafi. Babu abin da ya fi maka a'ala kamar ka zo ka mallaki gurinka ya zama naka halak malak, da kai da 'ya'yanka da jikokinka za ku amfana. Ba rigima ba ce ba, ba rigima ce za ta haifar da ɗa mai ido ba. In ka je kotu, ko nan da shekara 20 za a gama shari'a, kuma kotu za ta bayyana gaskiya. Amma muna kira ga mutane su zo su mallaki gurinsu, domin mun yi ƙoƙari wajen daƙile su masu gurin nan da suka ce za su auna duk tebur a naira 600,000 da fit a hannu. Na ce a sai dai a ɗauko tif a auna. Da aka auna sai gashi duk teburan ma gaba ɗaya babu wanda za a siya 600, ba su da yawa. Yawanci teburan daga 400,000 sai 450,000 sai 500, wanda siyan takalmi ma akan sai tebur 600,000, 700,000, balle guda ɗaya, balle kai da zaka mallaka. Kuma an samo maka hanyoyi wajen guda uku da zaka mallaka. In kana da kuɗi ka mallaka, in baka da kuɗi ka zo ka biya da kaɗan kaɗan ka mallaka, in ma baka da kuɗi kwata-kwata za a sa banki ya sai maka. So ina ganin babu wani gata da ya wuce wannan da za a yi maka. Wanda ya ce ka zo ka ci abinci ya fi cin abincin daɗi. Ta Bahaushe ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Saboda haka ya kamata 'yan kasuwar pavilion ku hankalta, ku da hankalinku, kar wasu mutane su dinga zuwa suna muku roman baka, suna ɗora ku a keken ɓera, suna gaya muku maganganun da za su kai ku su baro ku. Domin in har kuka yi wasa kuka Kuka ƙi ba da hankali wajen mallakar gurin nan, wallahi za ku zo ku ƙara yin da na sani kamar yadda muka yi da na sani.